Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shewa Habiba ta ce, "Amana, kishiyar ce za ku ba mu amanar ta? Tab, ai iya ruwa fidda kai, in ta iya allonta sai ta wanke har ta shanye ruwan. Da haka babu wani amanar kishiya da zan amsa ni. Sai dai ban sani ba ko Asiya za ta karɓa ita." Ta ƙarasa maganar tana kallon Asiya, wacce ita ma tuni ta fito daga nata ɗakin tare da riƙe ƙugu. Ta baki Asiya ta ce wa ni Allah ya kiyashe ni amsar amanar kishiya. Yaya, ke da kike babba baki karɓa ba ne sai ni? Dariya Habiba ta ce, "Yau ni sani ne ko kina da ra'ayi?" Asiya ta ce, "A'a, ban shirya ba kam." Su kuwa dangin Amina mutuwar tsaye suka yi saboda mamaki. Su abin ma bambara kwaye musu. Muryar Habiba suka jiyo tana cewa, "To kun ji, ba za mu iya ba, sai a ƙara gaba. Kun wani zo zakwaɗe zakwaɗe da ku, wai kun kawo amana amarya." Ƙanuwar mamar Amina ce ta ji ba za ta iya yin shiru ba ta tanka su ba, ta ce, Aiko ni a nawa tunanin kishiya 'yar uwa ce. Inda zaman lafiya ko ba komai, in wani abin ya same ka, kafin naka ya zo ya taimaka maka, ita za ta fara taimaka maka. Amma ku da ganin ku zuciyarku babu alkhairi sai sharri. To insha Allahu sai dai ya koma kanku. Mu mun fi ƙarfin ku bi iznillahi. Mu je kun ji? Jikinsa a matuƙar sanye suka juya zuwa ɗakin Amina, suna jiyo muryar Habiba na yada maganganu marasa daɗi. Suna shiga ɗakin, yayar Aminan da suke ɗaki ɗaya ta ce, "Lallai ma waɗannan mutanen ba su da mutunci ko kaɗan. Wallahi sun yi sa'a, har yanzu ina jin sautin muryar ammanmu ne da take cewa kar mu sake mu yi faɗa da kowa, mu kasance masu haƙuri, ko da ko za mu ga abin da ranmu bai so shi ba, to mu kau da kanmu mu danne zuciyarmu. Amma bacin haka da sun ji maganar banza wallahi. Amina, ina taya ki jaje, Allah ya ƙara miki haƙuri akan wanda kike da shi. Dan gaskiya sai kin kasance mai haƙuri sosai akan kishiyoyin nan naki." Ƙanwar amman nasu ce ta ce, "Na ji daɗi sosai da kuka kasance masu biyayya, dan babu amfanin faɗa sam, sai dai mu bar mata abin kunya a ce danginta sun zo sun yi faɗa da kishiyoyinta. Amina, na san ke da haƙuri, to ki ƙara akan wanda kike da shi. Allah na tare da ke, ki ringa tunawa bautar Allah kika zo yi, ki kasance mai biyayya ga mijinki. Kar ki damu da duk abin da kishiyoyinki za su yi maki, ke dai kawai ki riƙe Allah shine gatanki. Duk wani damuwa naki ki kai masa kukanku, shine mai share hawayen bayinsa. Kin ga baki da kowa a cikin wannan ƙasar, mijinki yanzu shine danginki, ki masa duk abin da yake so. Matuƙar bai saɓa shari'a ba. Allah ya ba ku zaman lafiya, ya kau da shaiɗan a tsakaninku." Amin sauran suka amsa da shi, sannan su ma suka ɗaura da nasu nasihar. Amina wacce ke lulluɓe cikin mayafin da jikinta ne matuƙar sanyi, babu abin da take yi sai kuka. Suna cikin haka Malam Yunus ya leko ya ce su fito ga mota. Amina kuwa na jin haka ta ƙara sakin wani kukan mai cin rai. Su ma 'yan uwan nata hawayen suke sharewa na tausayin ta lokacin da suke miƙewa. Ƙanwarta mai bi mata ta rungume ta tana kuka, faɗi take, "Anty Amina, shikenan za mu tafi mu barki, shikenan ba za mu ƙara ganin ki ba ko?" Girgiza kai Amina ke yi cikin ganshekar kuka ta ce, "A'a Asma'u, za mu ƙara ganin juna wata rana in dai muna da rai. Ki gaishe min da amma na da abba na. Ke ce ki ce musu na yi kewarsu, su yi ta min addu'a akan sabuwar rayuwar da na shiga da sabbin mutanen da ban san su ba, kin ji?" Asma'u ta ce, "Zan faɗa musu insha Allahu Anty Amina, shikenan sai wata rana." Su ko sauran na tsaye bakin ƙofa suna share hawayen tausayinsu don sun yi matuƙar shakuwa da juna. Yayarsu ce ta matso ta ja hannun Asma'u ta ce, "Zo mu je Asma'u. Amina, mu tafi, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ya ƙara miki haƙuri." Tana kaiwa nan ta nufi ƙofa janye da hannun Asma'u tana share hawayen ita ma. Da gudu Amina ta zo ta rungume su ta baya tana kuka ta ce, "Zan yi kewar ku Anty Falmata, ku gaida min da Yaya Nura da Yaya Abdul da ma kowa da kowa." Haka dai Amina tana ji tana gani ‘yan uwanta suka yi mata bankwana suka tafi suka bar ta a ƙasar da bata san kowa ba. Kuka take yi sosai na kewar ‘yan uwan nata. Dama su biyar iyayen da suka haifa, yayyinta maza biyu Abdullahi da Nura, sai yayarta Falmata, sai Asma'u ƙanwarta. Malam Yunus sai da ya ga tashin motar sannan ya jiyo cikin gidan, kai tsaye ɗakin Amina ya nufa. Don rarrashinta, don ya san tana can tana kuka.
A kan gadonta ya same ta kwance tana rizgar kuka kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Zama ya yi bakin gadon zuciyar cike da tausayinta. Dan ya san dole ne ta yi kuka don rabuwa da ‘'yan uwa ba wasa ba ne, balle ita da ta yi nesa da su. Sunanta ya kira cikin sanyin murya ya ce, "Amina." Tsagaitawa da kukan ta ce, "Na'am," ba tare da ta ɗago ba. Saka hannu ya janyo ta ya ɗaura kanta kan cinyarta yana shafa lallausan gashin kanta. Ya ce, "Don Allah ki shiru Amina, ki bar wannan kukan. Kukanki yana taɓa min zuciya. Jin shi nake har cikin gangar jikina. In dai kika yi shiru, in kika yi shiru kika daina wannan kukan, to ni kuma na yi miki alƙawarin ba za ki daɗe a garin nan ba, zan kai ki gano iyayenki. Ai kuwa shiru Amina tai tana ajiyar rai, nan shi kuma ya ci gaba da rarrashinta da daddaɗan kalamai masu sanyaya zuciya. Yana ci gaba da kuma shafa ƙanshin kanta mai laushi, dan yana jin daɗin hakan a ran shi. Bayan ya tabbatar ta bar kukan ne ya ɗago da ita ya zaunar yana kallon kyakkyawar fuskarta. Rufe fuskar Amina ta yi da tafin hannunta tana murmushi. Shi ma murmushin ya ce, "Kunya kuma Mina ta." Nan fa ta ƙara rufe fuskar tana dariya. Nan dai ya ci gaba da tsokanar ta suna ta kwasar dariya abinsu. Bayan sati 3. Zaman Amina da Habiba ya zama ne na doya da manja don Amina ba ta jin daɗin su sam. Sun haɗe mata kai su ne mata abin da ransu ke so, duk hanyar da suka san za su musguna wa Amina shi suke bi. Ita kuwa baiwar Allah ba ta nuna musu damuwarta duk da abin na damunta kuwa. Malam Yunus yana iya ƙoƙarinsa in yana gida ya ga Aminarsa ta yi farin ciki. Amma da zarar ya saka ƙafa ya bar gidan to sunanta sorry. Ba ta da wani sauran farin ciki kuma. Kishin da Habiba suke yi da Amina kishi ne mai zafi don sun kula mijin nasu ya fi son ta. Sannan abin da ke ƙara mata tsana a zuciyoyinsu shine kyawunta. Amina kyakkyawa ce sosai, ga ta fara tas kamar ka taɓa jini ya fito. Wannan kyan nata ya sa mata tsana sosai a zuciyoyin kishiyoyin nata. Dan ganin su kyawun da take da shi ne ya sa Malam Yunus ya fi son ta a kansu. Shi ko Malam Yunus ba wannan ba ne a gabansa. Abin da ya janyo wa Amina soyayya cikin zuciyarsa biyayyarta da haƙurinta. Ba ta taɓa yi masa musu a kan duk abin da ya saka ta. Wannan halayen nata shi ke ƙara mata soyayya a cikin zuciyar mijin nasu. Yusuf yaro ne ɗan shekara 9, yaro mai hankali da sanin ya kamata. Yaron tsaf halayyar babansa ya ɗauko, bai ɗauko halin uwarsa Habiba ba. Yana son Amina sosai don yaron fakar idanun iyayen nasa yake yi bayan ya dawo daga makaranta ya je ɗakin Amina yana taya ta hira tare da bata haƙuri akan abin da su maman shi suke yi mata. Dan ba ta da gurin zama dama sai ɗaki. Dan in ta fito wajen abin ya fi dan idan ta fito waje abin ya fi yawa. Ya shiga zuciyar Amina sosai. Wani lokacin Amina mamakin wayon yaron take don ita ta raina shekarun nasa. Haka dai zaman nasu ya ci gaba da tafiya babu daɗi, kuma lokacin ne Habiba ta samu cikin Sadiya. Bayan haihuwar Sadiya ita ma Asiya ta haifi Zaliha, ita kuma Amina har lokacin bata samu ciki ba. Bayan haihuwar Sadiya da Zaliha, zaman gidan yawa Amina zafi fiye da da, don har Suwaiba da Jamila ba sa raga mata. Ba su raga mata ba, da zarar sun yi abin da ba daidai ba ta yi musu magana, to yaran za su yi mata rashin kunya. Ita abin ma mamaki yake bata in ta ga yara ƙananu kamar su Jamila na yi mata rashin kunya. Dan dududu ba su fi shekaru 4 ba. Akwai ranar da Yusuf ya shigo ya same su suna yi mata rashin kunya don ta yi musu magana su bar wasa da ruwa. Ya kama su ya zane su. Nan fa iyayen suka sako shi gaba da masifa, Habiba ma cewa ta yi Allah ya isa duk ranar da ya ƙara dukar mata yarinya. Ta ce dama ta san Amina ta shanye sa tuntuni, shi yasa baya taya su kishi. Sun samu masu taya su kishi kuma zai takura musu, to a ɗinsa. Yusuf kuwa ganin halin matsin da Amina ke ciki ne in babansa baya nan. Dan da zarar Malam Yunus ya dawo take samun sauƙi don suna shakkarsa wani lokacin. Shi yasa ya samu baban nasa a ɗakinsa ya faɗa masa halin da Amina take ciki in baya gari. Shiru Malam Yunus ya yi bayan ya gama jin bayanin Yusuf, tausayin Aminan ya cika masa zuciya. Allah sarki baiwar Allah, duk wannan abun bata taɓa faɗa masa ba. Nan ya yanke shawarar in baya gari za ta ringa zuwa gidan Malam Hajji ta zauna gurin mamansa. Wato matar ƙanin babansa da ta riƙe sa, zuwa dare sai ta ringa dawowa gida. Ko da ya samu Amina da zancen sosai ta nuna farin cikinta don tana son gidan Malam Hajjin. Saboda duk ranar da ta je gidan to da farin ciki take dawowa. Suna nuna mata ƙauna sosai. Ganin farin cikin da take yi ne Malam Yunus ya ƙara tabbatar da abin da Yusuf ya faɗa masa. Tausayinta ya ƙara ji tare da soyayyarta cikin zuciyarsa. To tun daga wannan rana sai ya zama da zarar Malam Yusuf ya tafi kasuwancinsa, Amina za ta tafi kusfa ta yini a can. Sai dare take dawowa gida. Hakan bai yi wa Habiba daɗi ba sam.
Amma babu yanda suka iya don Malam Yunus ya taka musu birki sosai akan Amina. Amina kuwa zaman gidan Malam Hajji ne yasa ta fara koyon sana'ar ɗinkin hannu da ta ga suna yi. Nan da nan ta iya kuwa saboda tana da saurin fahimtar abu. Nan fa ta samu sana'ar yi abinta. Kuma lokacin ne ta fara laulayin ciki. Murna gurin Malam Yunus kuwa ba a magana, kai ka ce haihuwar fari za a yi masa. Haka dai Amina ta ci gaba da rainon cikinta cikin kulawar mijinta har watan haihuwar nata ya tsaya. Wata ranar Juma'a ta haifi santaleliyar ‘yarta mai kama da ita. Yarinyar har ma ta so ta fi uwar ta kyau, kowa ya zo ganin yarinyar babu abin da yake faɗa sai masha Allah. Malam Yunus kuwa kamar zai lashe ‘yar, sai rawar jiki yake akan jaririyar sosai, ya farin cikin samun wannan kyauta da Allah ya masa. Soyayyar da yake wa mamanta ne ya shafe ta. Wannan rawar jikin da Malam Yunus yake yi akan yarinyar shi ne ya fara haddasa mata tsana a cikin zuciyar matan baban nata da ‘yan uwanta. Waɗanda iyayensu ne suka yi musu famfo akan wai baban ya fi son jaririyar da aka haifa a kansu. Nan fa yaran suka saka tsanar ƙanwar tasa a ransu tun tana jaririya. Amma shi Yusuf ba haka take ba a gurin shi, sosai yake murna da haihuwar mama. Da mama yake kiran Amina, dama shi yana son ‘yar ƙanwar tasa da aka haifa masa sosai. Yayar maman Amina ce mai suna Inna Saratu ta zo daga Nijar ta zauna da ita. Sosai ita ma ta sosai Amina ta yi murna domin tare aka taho da ƙanwarta Asma'u wadda suka yi hutun makaranta. Ranar na zagayowa aka yi bikin suna, yarinya ta ci suna Ruƙayyatu. Mamanta ce ta zaɓa mata sunan saboda tana matuƙar son suna. Bayan sati 2, jego Amina take yi cikin gata da kulawa saboda yayar mamanta da ta zo ba ta barin ta ce komai, komai yi mata take yi, ita tana daga ɗaki zaune. Jegon ya yi wa Amina kyau don ta ƙara ja da kyau, sai sheƙi take yi. Dama Inna Saratu ba ta bar ta haka ba, gyara take mata sosai irin nasu na mutanen Nijar. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah, yau Amina ta yi kwana 40 da haihuwa. Yayin da Ruƙayyatu ta yi ɓulɓul da ita, kai ka ce yarinyar ta yi wata 3 ne da haihuwa. Washegarin 40 ɗin Inna Saratu ta shirya komawa Nijar don ita Asma'u tun sati 3 da haihuwar ta koma saboda hutunta ya ƙare. 19 na arziki Malam Yunus ya mata, haka ta yi musu bankwana ta tafi ta bar Amina cikin kewarta. Bayan tafiyar Inna Saratu, Amina ta ci gaba da rainon ‘yarta cikin kulawa da soyayya. Yayin da shi ma Malam Yunus yake nuna wa Ruƙayyatu soyayya. Dan Allah ya ɗaura masa son yarinyar sosai cikin zuciyarsa. Wannan soyayyar kuwa da yake nuna wa Ruƙayyatu shi ke ƙara wutar ƙiyayyarta cikin zuciyar ‘yan uwan nata. Duk da cewa Malam Yunus yana iya ƙoƙarinsa gurin yi masa adalci, baya taɓa nuna bambanci tsakaninsu gurin hidima. Sosai soyayya da ake cewa ko tsakanin matanka ne sai ka fi son wata, to haka ne ma cikin ‘ya'ya. Malam Yunus ya fi son Ruƙayyatu duk cikin ‘ya'yan nasa, to kuma hakan ya zamo mata masifa. Haka ne Amina ta ci gaba da gungura rayuwar cikin matsi da hantarar mutanen gidan. Ruƙayyatu na girma kyawunta na ƙara fitowa. Yarinyar tana da farin jini gurin mutane, kowa ya ganta sai ya sha'awar da ma ‘yarsa ce. Maƙota kuwa aiko ma Amina suke yi ta ba su Ruƙayyatu ta yi musu yini. Ba ta hana su, sai dai tana yawan tofe ta da addu'a saboda baki. Wannan zuwa amsar Ruƙayyatun da maƙota ke yi sai ya ƙara wa su Habiba jin haushi. Amina da ɗiyarta. Amina ko bata nuna musu damuwarta ba. Harkar gabanta kawai take yi, kullum tana ɗaki tana abinta, tana ɗinkinta abinta, don zuwa lokacin ta bar zuwa gidan Malam Hajji. Ɗiyarta da ɗinkinta su ne abokanayen hirarta. Wannan kenan. Bayan shekara 5, cikin shekarun nan abubuwa da dama sun faru masu daɗi da rashin daɗi. Ruƙayyatu ta girma, yanzu haka shekarar ta 6. Kuma zuwa wannan lokacin ta fahimci duk wani abu da ke faruwa a cikin gidan nasu. Kuma ta lura da tsanar da ‘yan uwanta suke nuna mata. Dan bata isa ta fito waje ta yi wasa ba, tana fitowa kuwa za su doke ta tare da dungure ta. Ita ma ganin hakan ya sa take zama ɗakin mamanta da zarar ta dawo daga makaranta. Duk cikin gidan Jamila ta fi nuna mata tsana ɓaro-ɓaro. Sam ba ta ƙaunar su haɗa hanya da Ruƙayyatu. Kai in ka ga yadda take yi wa Ruƙayyatu sai ka rantse da Allah ba jininta ba ce. Ita ma Ruƙayyatu da ta kula da hakan sai take kaucewa duk wani abu da zai haɗa ta da Jamilar. Yusuf kuwa komai ya samu Ruƙayyatu. Dan sam ba sa shiri da su Jamila, haushin halayyarsu yake ji da irin tarbiyyar da iyayen nasu suka ɗaura su a kai. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.